Bismillah, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka, ya ‘yan uwa musulmi, wannan wata izina ce kuma aya ce wacce take a zahiri wadda Allah ya bayyana ga kafirai na duniya, musamman wani matashi a ƙasar Indiya wanda ya kasance mai yawan izgili musamman ga addinin Musulunci. A cikin izgilin da ya saba, ya yi ƙoƙarin yin wani izgili na daban wanda ya so ya amfani da kabari, domin dai a tunaninsa yadda al'ummar musulmi suke mutuwa ake haƙa ƙasa, wato kabari, a saka su a kuma rufe a tafi a barsu. Yana gani hakan tamkar rashin galihu ne ko kuma rashin aiki da basira a kuma nashi tunanin da kuma nashi kafircin. Duba da cewa su a nasu matakin, wato a can yawanci ƙasar Indiya, kafiran Indiyan mafi akasarinsu akan ƙona su ne yayin da ake ɗaukan tokar a kai ta can zuwa wato ga wani kogi mai tafiya ko mai gudana, a saka tokar ya tafi da ita a cikin tasa ko wata 'yar tukunya ko wani ɗan tubali. Hakan ne ta saka ya yi ƙwarya-ƙwaryar shirya wani al'amari da shi da abokanansa, wato dai domin ya tsokani musulman duniya. Amma dai kun san Allah Subhanahu wa ta'ala yana madakata, wato hakan ta saka Allah ya nuna masa wata 'yar gajeriyar aya wadda ta firgita shi kuma ta firgita dubban masoyansa. Kafin mu kai ku ga nisa cikin wannan labari, wannan matashi dai da kuke gani, wato matashi ne mai harkar YouTube, wato kuma fitacce, wato wanda ake bin sa a cikin harkar YouTube ɗin a can ƙasar India da dubbannin masoya. Wanda abin da ya yi shine ya zo ya saka da shi da abokanansa an haƙa masa kabari. Kamar yadda kuke gani, cikin kabarin nan ya saka duk abin da ake buƙata, fanka, glove da duk wani abu mashimfiɗi da duk abin da yake gani zai buƙata. Sai ya saka aka samar masa da wasu buloli guda biyu kamar yadda za ku gani, wanda idan yana ɗan buƙatar wani abu ko ruwa ko wani abu da zai amfani da shi, wanda kai tsaye za a ringa miƙa masa. Kazalika ta nan zai ringa shan iska. Wannan shine shirin da matashin ya yi, wanda ya ƙudurce a zuciyarsa zai yi awa 24, wato adadin kwana ɗaya cikin wannan rami. Kai tsaye ya saka aka rufe wannan rami, wato wanda ya kira da kabari, wanda dai yana so ya izgilanci ne ga musulmi. Yayin da yake cikin wannan guri ya ringa tiƙar rawa yana kuma izgilanci ga musulmi da shi da abokinsa. Daga bisani abokin nashi ya fito, aka bar shi domin cika wannan ƙuduri, kuma yana yin bidiyo a cikin wannan kabari domin dai ya tabbatar da musulmai cewa abin da suke yi haƙiƙa wauta ce. Kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Allahu akbar kabiran. Cikin ikon Allah da buwayarsa, wato dai Allah wanda ba a masa ganganci, wato dai sai ya kawo wata iska mai matuƙar ƙarfi, wato wadda iskan nan ta fara zuwa da wani ruwa wadda ta fara tafiyar da komi a wannan waje, wanda daga bisani 'yan uwansa suka ta ƙoƙari na samar da wani tanti ko kuma wata lema da za su rufe saman wannan guri, amma iskar ta hana lemar tasiri, ta yi awon gaba da shi. Kar ku manta akwai wutar lantarki a cikin wannan rami, wato bayan wutar lantarki kazalika ga abubuwa na wuta. Sannan wannan rami da aka yi, idan aka bari ruwa yana iya cika wannan kabari ya kuma rasa ransa. Kuma suka yi tunani in suka toshe wannan rami zai iya rasa wato iskar da zai shaƙa ta oxygen, nan ma kuma dai zai hallaka, yayin da rumfar ita ma ta ƙi kafuwa, iskar ta yi awon gaba da ita. Hakan ta saka suka ta tunani, suka ga ba su da zaɓi face su gaggauta wato haƙe wannan kabari, wato dai ɗan su fito da shi. Cikin ikon Allah suka hau wannan aiki ka'in da na'in domin dai ceton shi wannan matashi da ya shiga yin wannan abu. Iya iska ce Allah ya turo, nan dai suka same shi cikin wani hali wanda dai kamar baya wannan duniya. Haka suka ɗauke shi suka garzaya da shi asibiti, wanda daga bisani ne da kyar aka ceto rayuwarsa. Ya fito ya ƙara yin bidiyo yake ba musulman duniya haƙuri, yake kuma kira ga masoyansa kar wanda ya kwatanta irin wannan shiririta da wauta da ya yi. A cewarsa ya ba musulmi haƙuri kuma ya ce kowa ya yi addininsa, wannan haka ƙaddara ce da Allah ya tsara. Ya ce domin shi kaɗai ya san irin abin da ya gani na izina da kuma aya a cikin wannan kabari. Wannan shine haƙurin da ya bayar. Ga kaɗan daga wani batu.
Allahu.
Allahu akbar. To ƴan uwa, darasi a nan za ku gane wato daƙiƙanci da wauta da rashin hankali irin na kafuri. Musuluncin da bai yarda da karya ƙashin mamaci ba. Musulunci, manzo Allah ce karya ƙashin mamaci kaman karya ƙashinsa ne yana da rai. Yanzu da mutum zai rasu, wani jiki, wani ɓangare na jikinsa ya tunƙure, to bai halatta ku ce a tun da ya mutu bari haku karya gurin ku miƙar ba, kaman karya ƙashinsa ne yana da rai. Kai, da mutum zai haɗari, kunninsa ya fara shelewa ko wani ɓangare a jikinsa ya fara guntulewa, to idan ya rasu fa bai halatta ku ce a tun da ya mutu to bari har mu ƙarasa guntule inda ya fara guntulewan, ko har mu ƙarasa gutsure inda ya fara gutsurewan ba. Wallahi musulunci bai yarda ba, kaman gutsure jikinsa ne yana da rai. Wato musulunci bai yarda da mutum ya mutu a zo ana gunguntule wasu gaɓoɓi a jikinsa ci ai tun da ya mutu shikenan ba. Kai, abokin adawa ba, kafuri, an tafi wajen yaƙi, yana ƙoƙarin ya kashe musulmai, yana ƙoƙarin kashe musulmai wajen yaƙin, sai Allah ta'ala ya ɗora musulmai a kansa, musulmai suka kashe sa. Yana ƙoƙarin ya kashe musulmai ne, sai Allah ta'ala ba musulmai sa'a suka kashe sa, abokin adawa. To musulunci bai yarda da a wato guntule wani gaba a jikin kafirin a ce ai tunda abokin adawa ne, kafiri ne, to bari mu lalata gawansa, za mu zo mu guntule ido, mu kwakule ido, mu yanke kunne. Musulunci bai yarda ba, abokin adawa. To amma musulunci fa shi girmama gawa. To amma ka kalli kafiri ɗan ƙasan Indiya wanda yake bautan ɓera, wanda mahaifiyarsa wanda yake ƙauna sama da kowa a duniya za ta mutu, da hannunsa zai ɗauko icce ya zo yana rura mata wuta, yana ƙona ta, yana azabtar da ita. Mahaifinsa zai mutu, da kansa zai zo ya ɗauko icce yana rura wa mahaifin nasa wuta, yana ƙona mahaifinsa, wanda fa yake ƙona wanda ya fi ƙauna a duniya, wanda ɗan uwansa zai mutu ya zo yana ƙona su, yana azabtar da su, wai shi zai zo wa musulunci da musulmin da kuma suke girmama gawa har na abokanin adawa, wai zai musu izgilanci. Kaga batan basira irin na kafiri kenan, mai kona gawansa yana azabtarwa, wai shi zai zo musuluncin da suke girmama gawa har ma na abokanin adawa izgilanci. Sannan ƴan uwa, waɗannan kafirai na ƙasar Indiya suna wato ƙona gawawwakinsu, suna gani kamar idan suka ƙona gawawwakin Allah ba zai iya tada su ba. Suna gani kamar suka ƙona gawawwakin suka zama wato a toka da ƙasa, Allah ba zai iya tada su ba. Wannan kuma hauka ne, wannan kuma hauka ne, saboda da can babu su Allah ta'ala ya samar da su, to bayan sun rididdige sun zama toka sai tada su ya gagari Allah? Wannan kaga hauka ne. Kamar yanzu mutum ne, ga bature ya ƙera wani waya ko ya ƙera wani mota, da can ba motan, wannan bature ya zauna ya ta tunani ya ƙera wannan mota ɗin. To ana nan sai motan ya lalace, sai aka ce a mayar wannan baturen da ya ƙera wannan motan ya gyara. Sai ka ce a ba zai iya gyarawa ba. Za ce kai mahaukaci ne, da can babu motan, baturen nan ya ƙirƙiro ta, ya samo da ita, ya samar da ita. To yanzu kuma bayan ta lalace sai gyara ta ya masa wahala, ƙera ta bai masa wahala ba, sai gyara ta, za ce kai mahaukaci ne. To da can babu su, sai Allah ta'ala ya samar da su, so yanzu su rididdige sun zama wato toka, sai ta da su ya gagari Allah mai girma da ɗaukaka? Shi yasa akwai wani kafiri wanda ake kiransa Asi dan Wa'il, wanda ya zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wani rididdigaggen ƙashi aka yi marmasa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, yanzu idan muka rasu muka zama wannan rididdigaggen ƙashin, Allah ta'ala zai tada mu? Sai Allah ta'ala ya saukar da aya a cikin suratu Yasin. Allah ta'ala ce: wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Sai Allah ce: qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Sai Allah ce: ya Muhammad, ka ce masa Allah da ya halicce sa da can babu shi, kwata kwata babu shi, to yanzu idan ya rasu ya rididdige ya zama kashi da ƙasa, sai ta da shi ya gagari Allah? Da can fa babu shi ne kwata kwata, Allah ya samar da shi, to bile yanzu ya lalace ya rididdige sai ta da shi ya gagari Allah? Ba zai gagari Allah ba. Da can babu mu, Allah ta'ala ya samar da mu, to bayan mun rasu mun rididdige mun zama kashi da wato ƙasa, ta da mu ba zai gagari Allah ba mai girma da ɗaukaka. Muna gode wa Allah da ya shirya da mu zuwa ga addinin musulunci. Muna fata Allah raya mu musulmai, Allah kashe mu musulmai, Allah sa ran tashi alƙiyama mu tashi muna musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.